بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, 18 ko 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 28 ga wata na uku miladiya, haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta shekara 2000 da shekara 24. A cikin karatun tafsiri da muke yi na littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na shehin malami Ash-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Muna na a cikin Suratul Baqara, inda jiya muka kwana a ƙarshen aya ta 257. Yau za mu tashi a farkon aya ta 258. Mala ya ce, thumma zakara fi ma ya'ti. Sannan Ubangiji Maɗaukin Sarki zai fara yi muna bayani game da abin da yake zuwa, qissataini. Allah zai kawo muna labarin wasu labarori ko kuma wasu kissoshi guda biyu, azimataini, kuma kissoshin nan masu girma ne. Ihdahuma, kissa ta farko, turshidu ila anna, tana shiryarwa ga cewa lallai man utiya shay'an min mulkin duniya, duk wanda aka bashi wani abu na mulki a nan duniya, wa rufi'a ala ikhwanihi, kuma aka ɗaukaka shi akan ƴan uwan shi, an bashi mulkin duniya, sannan an bashi wani al'amari na fifiko kan ƴan uwansa, Allah ya takabbara alaihim, to kare musu girman kai. Dan Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka matsayi, ko Allah ya baka dukiya, ko Allah ya baka wani abu wanda ya ɗaukaka ka akan ƴan uwanka, to kar ka nuna musu girman kai. Wala yahkum, kuma kar mutum ya ce zai yi hukunci. Kenan in Allah ya sa ka samu alƙalin alƙalai, kai ne juju mai shari'a, ko da ke kafin a kai ga juju akwai wanda ake zuwa gare ko monsieur le procureur, shi ake fara zuwa gare, sannan ya tura ko zuwa inda juju ya shari'a. In bai yarda ba tun da farko, in ya yarda tun daga can sai a gyara ta ta ƙare. Haka ne? Ko kuma kahin ma a kai ga procureur, ai akwai waɗansu ‘yan uwanmu polisai. Haka ne? An kai mutum kwamsiriya, kenan kahin a tura shi zuwa inda mai shari'a, daga nan duk wani abu ake yin shi a gyara, a daidaita, Abu in na sulhuntuwa ne tsakanin waɗanda suke rigima, a sulhunta su tun bata kai nesa ba. In tsakanin shi da gwamnati ne dai, shi ma haka nan dai a sulhunta. A ana sulhu mana. Eh, ƙwarai. Yanzu idan an kama ka, idan an kama mutum da mota bai da vignette, an ka kai ta commissariat, tsakanin shi da waye? Da gwamnati ko? To yanzu kaka za a yi? Sulhun kenan. Eh, sulhun kenan ai. Eh, a yi maka tara. Kafin a yi maka taron ba a sa maka lokaci ba na ka zo vignette ta hito ka ɗauki vignette ɗinka, kuma an gaya maka in lokacin ya wuce akwai amende ko? To ba sulhu ba ne? Maimakon a riƙe motar taka, maimakon a cika taron vignette kin kawai da baka siya ba, sai a amshi tara ta cewa baka ciri vignette ba, shikenan an gyara maka. Sai aka ce a'a, yanzu ba taron vignette ba, motar ma da ka hau, ƙasar da ka hau ka yi rule cikin waɗannan kwanakin, ita ma sai ka biya. Kana iya biya? Daga nan ne zaka ce to lalle ba ta da gyara. Eh, daga nan ka ce eh, to lalle nan kan ba ta da gyara. To amma sai aka ce ba a son shi wannan, ka taka ƙasa, ka taka ta akan banza, in ji Adarawa ko, ka taka akan banza, babu komi. Amma tarar da za a cika ta cewa lokacin da ya kamata ka ciri vignette kin ne baka cira ba, kenan sai a cika tara. Wannan ba laifi ba ne. An gane ko? To amma kuma duk da kar a ji mun cewa laifi ba ne a ce to kaga ta yi daidai, bari mu ci su tara da kyau. A'a, to kuma a sassauta. Eh, tara kuma kar ta yawa, a sassauta wa mutane. An fahimta ko? To kenan kaga daga nan an gyara ta. Sannu sannu in ta ƙi gyaruwa, kace kai baka biyan tara, ka kawo gandiga bai da taurin kai da sauran abubuwa, sai ashe motar. Akwai lokacin da in ka kai wannan lokacin ashe baka zo kan nemi abinka ba, sai gwamnati ta yi mata me? Ta yi mata wantari, ta shiga cikin harkar gwamnati. Shi kenan kai ka bugo ruwa. Ko ba haka ba ne? Kenan kaga ana gyarawa ashe tun kafin a yi nisa. To shine in Allah ya baka mulki, ya baka matsayi cikin mutane, to kar ka nuna ɗaukaka, kar ka nuna buwaya, kar ka nuna yanzu kai kai ne, kai zaka karya inda babu gaba, wanda ka ga dama haka zaka yi, babu wanda isa ya baka shawara. An gane ko? A'a, sani cewa akwai masu baka shawara, sani cewa akwai wanda in ya kace zaka yi abu ya ce maka a'a wani, lura da abin nan, to saurara, kar ka yi saurin haɗa ma abin, saurara ka ji maganar nan da aka ce maka, yaya abin yake. Saboda me? Duk abin da ake shawara to yana karewa a sauƙaƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fa wanda Allah ke ba hukunci kai tsaye. Haka ne? Allah zai turo mala'ika Jibril kai tsaye ya bashi hukunci, ya bashi doka, ya ce ga yadda za a yi. Amma Ubangiji ta'ala bai da ya yanke hukunci ba, sai ya ce idan za ka yi wani abu tsakaninka da su, to ka yi shawara da mutanen. An gane ko? Ka yi shawara da su, ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu yi kaza. Idan suka baka shawara, suka ce ga yanda ya kamata a yi, to yanzu magana ta ƙare, tunda sun baka shawara, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Yanzu idan ka ɗauki niyya ga abin da za a yi, an dibi shawara ga yanda ya kamata a yi, to shikenan yanzu sai ka dogara da Allah. Kenan ka nemi taimakon Allah cikin shawarar nan da mutane suka ba da. Don duk abin da ake shawara a cikinsa, to za a samu mafita. Duk abin da za a zauna a tattauna, in dai za a yi bi da baki a tattauna tsakanin wanda ake faɗa da shi da wanda mai gaskiya da mara gaskiya, in dai za a zauna a tattauna, to za a gane ina kulli yake, ai maza a warware shi. Amma in kowa ya ja daga, ya ce shi sai wanda yake so, ni wanda nika so za a yi mai, wancan ya ce wanda shi ka so za a yi mai, to akwai matsala, za a daɗe ba a sulhunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da mutane kala-kala. A cikin sahabbansa akwai mutane guda biyu waɗanda suke dattijawa ne, kuma khulafa'u ne na rashidina, wato khulafa'u rashidin ne, Abubakar da Umar. Mafi yawancin lokuta idan aka zo aka zauna ana shawara akan wani abu, Umar Allah ta'ala ya bashi hamasa. Wato menene hamasa? Shi bai so ya ga ɓata lokaci cikin abu. Shi kawai a yi a ƙare. Tuwo da an sauko da shi da bisa tukunya a canyi, wanda bai iya ci ba ya koma gehe ya bar masu ci su ci. Kawai shi haka take gare shi.
Da an yi abu zai ce, "Ya Rasulullah, ba ni umarni ɗebe musu kanu." Kawai shi a bashi umarni ya cire kai. Iko cire kan nan ba ko ina yake zama daidai ba. Shi ko Abubakar sai ya ce, "A'a, a tsaya a yi kaza, a dibi kaza, a yi abu kaza." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To Umar, shawarar ka tana yi, amma bari a ɗauke ta Abubakar, dan ta ɗan sauƙi sauƙi, kai taka akwai zahi cikin ta ƙwarai." Kaga ba a ƙi tashi ba, kuma ba a nuna mai ba a so ba. A'a, sai aka nuna tashi ɗin ta yi mai, amma bari a ɗauki waccan, ita da adda dama dama. Musamman lokacin da aka yi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciyo ganima, ya ciyo riba ta ainihin Yahudawa. Yanzu wannan Yahudawan da aka kamo, ya ya kamata a yi musu? Sai Umar ya ce, "Ya Rasulullah, ba ni dama dai ɗebe musu gado kawai, dama maƙiya Allah ne, bari kawai duk mu ɗebe musu gado." Abubakar ya ce, "A'a, ba haka za a yi ba. Abin da ya kamata a yi, daga cikin su adiba wani ba Yahudi ne iya rubutu da karatu, sai a nemi ɗiyan musulmi ƙanana wayanda suka iya karatu, wanda za su iya karatu da rubutu. Kowane wanda iya rubutu da karatu cikin Yahudawan nan, a bashi ɗiyan musulmi 10 ya je ya koya musu karatun Yahudawa da rubutun Yahudawa. Wanda bai iya ba, shi kuma a buga mai jizya, ma'ana a sa mai lanhu, a ce kaza zai biya. In ya biya, shi kenan a sake shi. Wannan kuɗin da zai ba da sai a sa cikin baitul mali na musulmi, a yi ma musulunci aiki da waɗannan kuɗin." Kaga shawara ce biyu. Shi wancan ta Umar, tun da kahire ne kawai, babu abin da ke tsakanin musulmi da kahiri banda a kashe shi. Kuma Abubakar sai ya ga a'a, akwai wata hanya, akwai wata fa'ida da za a samu na a koya ma musulmi karatun Yahudawa da rubutun Yahudawa. Idan aka yi haka nan, musulmi za su aminta daga sharrin Yahudawa. Kenan duk kalamu da maganganun da za su yi, akwai masu jin abin da suke faɗi. Duk rubutun da za su rubuto na zambo, na zagin musulmi da musulunci, akwai wanda suka iya wannan, za su koyo, za su yi shi. Daga cikin sabon manzon Allah akwai wanda cikin kwana 10 iya rubutu da karatu da rubutun Yahudawa. Kun fahimci halama magana? To kaga wannan shine asalin abin da yasa aka samu karatun boko. Dama karatun boko yare ne na Yahudu, na wasu mutane can, ku je koyi shawar sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man amina lughata qaumin amina min makrihim." Duk wanda ya koyi lugga yaran waɗansu mutane ya iya, to ya lamunce makircin su. Da an zo yanzu ana ta bonjour, bonsoir, an kai ta dogon turanci, kuna kallon su kar har hanjin su kuna gani. Har hanjin su kuna gani. Su yi su kare, su yi ta lankaye lankayen su, su yi ta mirɗe mirɗen su, ana jin su. Ka gani? Amma kila kai da ka koma naka yaran, ba su ji, sai dai su ta kallon ka kana ta motsi da baki. A fade su ce, "C'est quoi l'a dit? Ça l'a dit quoi?" Shi ne zaka gama da shi da labari. Allah ya samu dace. Shine a cikin bayanin da malam yake yi, yake nuna mana cewa kar ka nuna ɗaukaka da buwaya akan mutane don Allah ya baka wani matsayi na mulki a duniya, ko ya baka wata dukiya, ko ya baka wata falala a tsakanin 'yan uwanka. Sannan idan za ka yi hukunci a cikin mutanen nan, ka yi musu hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar. An gane ko? Wa allam ya tawada fa akhiruhu alkhizyu. Wa illam yatawada, in bai kankan da kai ga waɗannan mutanen ba, in bai yi a hankali saboda Allah ya bashi mulki da dukiya ba, bai tsaya ya bi Allah ba, to fa akhiruhu, abin da zai zo a ƙarshen sa, alkhizyu, shine damuwa, zai samu damuwa, waddima, da ƙarshe ma Allah na iya rusa shi. Saboda duk wanda ya ce zai yin faɗa da bayan Allah na ƙwarai, to ƙarshen shi rushewa zai yi. Wannan shine abin da kissa ta farko za ta karantar da mu. Wasani ko wasaniya, ita ko kissa ta biyu, abin da za ta karantar da mu, turshidu ila annahu, za ta nuna mana ne akan cewa la su'ubata ala shay'in amara Allah bihi. Duk abin da Allah ya yi umarni a aikata, to bai da wahala. Duk abin da Allah ya ce ku musulmi ku yi, to wannan abin bai da wahala. Domin shi Allah shine ya ce, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Shi Allah bai ɗaura ma rai wani aiki ta yi sai abin da ta iya ɗauka. In Allah ya san ba ku iya yi, wallahi Allah bai ɗaura muku. Lokacin da Allah ta'ala ya sa aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi da shi da Jibril suka tafi wajen Allah, da ya je amso sallah, ai 50 aka bashi. 50 kin nan da aka bashi kai tsaye, yanda kissa ta zo, tarihi ya zo, sannu sannu aka yi ta rage har ta koma guda biyar ko ga ini. Amma duk da Allah ya mai da sallan nan guda biyar, sai Allah ya ce, "To ni ko la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha."
Ba zan tozartar da aikin mai aiki daga cikin ku ba. Don haka wannan sallolin guda biyar suna matsayin sallah guda biyar ne, amma ladar da zan bada ta su na matsayin sallah 50 kin nan ne. Wannan ba za a canza shi ba, shi wannan hukuncin yana nan. Kaga kenan Ubangiji Ta'ala ya san cewa sallan nan guda biyar muna iya yin ta ga wuni, sai dai idan ɗan adam ya kawo ragganci da kasala. Ita ko dama ragganci da kasala su ke sa mutum ya gaza yin sallah. Siffa ce kuma ta munafukai. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihuna. Allah ya ce ba abin da ya hana Allah ya amshi ciyarwar da suke yi. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, babu abin da ya hana Allah ya karɓi ciyarwar da su waɗannan munafukan suke yi, illa annahum kafaru billahi, sai dai dalili sun kafircewa Allah. Sannan wala ya'tuna salata, ba su zuwa yin sallah, illa wa hum kusala, face sai ka same suna cikin kasala, kamar yadda Bahaushe ke cewa kasala kenan, suna cikin me? Ragganci. Sai mutum ya ce kai sallah ga bari dai mu tayi haka nan mu yi ta, da mutanen ga ce ba mu sallah, eh a ce ba mu sallah, bari mu tayi mu yi ta. Kenan ba dan Allah ne za a sallah ba. Eh, kuma suna yin sallah, suna yin ta, amma suna yin sallah ne da kasala. To amma duk da haka a farkon aya sai Allah ya ce ne illa annahum kafaru billahi. Ashe ya yiwu a samu mutum gashi yana sallah amma kuma kafiri ne. Ya yi mutum gashi yana sallah amma kuma kafiri ne. Saboda mi? Saboda ya yi abin da ya warware mai musulunci. Domin ita sallar ba ita kadai ce musuluncin ba, ita ma wani abu ne daga cikin rukunai na musulunci. Amma ya yi abin da ya warware mai musulunci, kuma gashi yana yin sallar, amma sai Allah ya ce illa annahum kafaru billahi, saboda sun kafirce wa Allah. An gane ko? To shine a cikin game da wannan kissa ta biyu, mala yake cewa abin da take za ta karantar da mu shine cewa duk abin da Allah ya yi umarni da aikata, to wannan abin bai da wahala. Sa'annan wa huwa inda Allah yasirun, a wajen Allah abu ne wanda yake mai sauƙi, wa sahalun, kuma mai sauƙi ne har yau. Wal madaru, abin da za ta yi kewaye, za ta tafi akan shi, ala sidqi niyyatil abdi, yana bisa ga gaskiyar niyyar da mutum yayi, wa thiqatihi bi rabbihi al-ali, da kuma yardar da mutum yayi da dogaran da amincewa da abin da Allah ne ya ce yayi, don haka sai yi shi. Faqala, yanzu sai mu fara ga kissa ta farko. Sai Allah ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. Kaga nan Allah ya kawo da kalma ta alam tara, ta'ajjub kenan. Shin ko kaga wannan da ya zo ya kafa hujja ga Annabi Ibrahima bisa ga ɓangare na jayayya, ya zo ya yi jayayya da Annabi Ibrahim game da al'amarin Ubangijinsa, li'anna, saboda me? Saboda atahu Allahul mulk. Jayayya da yake so ya yi da Ibrahima shine don Allah ya bashi mulki, saboda yana da mulki, don haka yake gani ya dace ya yi jayayya da annabin Allah. Wane ne wannan? Shine wanda ake ce ma Namaruzu. An gane ko? Namaruz. Allah ya bashi mulki, don haka wannan mulkin sai ya sanya mai ɗagawa, ya sanya mai girman kai da jiji da kai, don haka yake ganin ya iya yin jayayya da annabin Allah. Sai ya zo if lokacin da ƙala Ibrahimu, Annabi Ibrahimu ya ce da shi rabbi Allah. Shi wannan Namaruzukin zuwa ya ce ma Annabi Ibrahimu, wai kai ka dame mu mu zo mu bauta ma Allah, ka dame mu kana ce mana Allah, wai man rabbuka, wane ne wannan Allah allazi tad'una ilaihi, wanda kake kiran mu ka dame mu mu zo mu bauta mishi, wane ne shi? Qala, sai Ibrahimu ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Ubangijin nan da nake kiran ku ku bautata mai, ku dawo ku bi dokokin shi, ku tsare, ku kiyaye, ku bi al'amarinsa, duk abin da ya ce ku yi ku yi, wanda ya ce ku bari ku bari, shine wanda yake yuhyi, yake rayar da jikuna na mutane, wa yumitu, kuma yake kashe jiki na mutum. Shi ke ya halicci rayuwa kuma ya halicci mutuwa, kamar yadda ya gaya mana a cikin suratu al-mulk ko, tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Shi Allah shine wanda ya halicci rayuwa kuma ya halicci mutuwa. To Annabi Ibrahim yake gaya ma wannan Namaruzukin, ya ce da shi, Allah da nake kiran ku zuwa gare shi shine Allah da ya halicci rayuwa kuma Allah da ya halicci mutuwa. Qala, sai wannan Namaruzukin ya ce, ai ana uhuyi wa umitu, ai ni ma ina kashewa kuma ina rayawa. In ubangijin kana kashewa yana rayawa, to ni ma da kaina, in ji Namaruzu ba ni ba. E, ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa. An gane ko? Bil qatl, bil qatl, ya ce zan kashe, wal afu, kuma in yafiya ga anhu, ga wani. Wada'a bi rajulaini, sai wannan Namaruzukin ya kira ya ce a kamai rajulaini, mutane guda biyu, ya ce a kamai wasu mazaje guda biyu. Da aka kawo su, faqatala ahaduhuma, sai kashe guda, wa taraka al-akhar, sai bar guda, ya ce ka ta ya kashe guda, sai su ga ta yakka. Sai ce ma ni ka gani ko kaga na kashe wanga, na raya wancan. An gane ko? Yace ka gani na kashe wannan, wancan shi kuma na ce ta shi. Kaga ai kenan ni ma ana uhuyu umit, ni ma ina kashewa ina rayawa. Mala ya ce falamma ra'ahu, yayin da Annabi Ibrahim ya ga wannan sarkin Namaruzu gabiyan, wani bagabo ne shi ma, daga gabi ne, wani wawa ne, sakare ne, bai sa abin da shi kai ba. Kala, sai Ibrahimu ya ce, muntaqilan ila hujjatin, yanzu ba ya kame hujja ta farko ba cewa ubangijin shi yana rayawa kuma yana kashewa, shi ma sai Namaruzu ya ce shi ma yana rayawa kuma yana kashewa. Kenan anan bai fahimci gobe ba har yanzu, har yanzu bai fahimci gobe ba. To sai ya tahi da shi zuwa ga wata hujja ta biyu wadda take ita kuma ta hi bayyanuwa akan hujja ta farko. Sai ya ce da shi, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana hito da rana ta gabas, fa ati biha min al-maghribi. To yanzu kai tunda kana kashewa kana rayawa, to yanzu kai hito mana da rana ta yamma. Eh, ba ka ce kana raya kana kashewa ba? To Allah na hito da rana ta gabas, yanzu kai sai ka hito mana da rana ta yamma. Fa buhita allazi kafar, yanzu wanda ya kafirta, wato cewa da shi Lamaruzu, sai abin ya koma fada, sai abin ya koma fada. Dama kun san rigima in ta kaure tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya, wanda yake dama taurin kai, jiji da kai da ya kawo shi, to yanzu lokacin da aka kure shi, da an kure shi sai ya bai da abu ya koma fada. Eh, sai abu ya koma fada. To haka Lamaruzu yayi ko Namaruzu yake, haka ya mai da al'amarin. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah ta'ala baya shirye da mutane azzalumai, bil kufr, sune wanda suka kafirce, ila mahajjati ihtijaji, lokacin da aka musu hujjoji suka gaza ba da nasu. Hadi akhiru alqissatu alula, wannan shine ƙarshen kissa ta farko, ƙarshen kissa ta farko kenan. Wantaqala ila thaniya, yanzu sai Allah ya tafi zuwa ga kissa ta biyu. Saka a rarrage bentin nan. Sai ya tafi zuwa, Allah yanzu zai kawo mana kissa ta biyu. Mun ga kissa ta farko, ita kissa ta farkon abin da ta nuna muna shine dan Allah ya baka mulki da wani abu na rayuwa, to karka nuna wa mutane ka yi su, karka ce kuma kai sai warka ga dama, a'a, ka tsaya inda Allah ya tseshe ka. Kissa ta biyu sai ya ce mai au
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها، وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Anna yuhyi hadhihi Allah.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Au kallazi, Allah ya ce ko kuma shin baka gani ba, a ra'aita, baka gani ba, allazi wannan, domin asalin yadda abin ya kamata ya zo au allazi ko wanda, amma sai aka sa au kallazi aka kawo kafin. Ita wannan kafin ga wajen malaman nahu za'ida ce, ƙari ne, an gane ko? Au kallazi marra ala qaryatin, ko kuma bari a baka labarin wani mutum wanda shi kuma ya taho ya biyo zuwa ga wata alƙarya. Wannan alƙaryar hiya Baitul Maqdis, shine Baitul Maqdis. Lokacin da ya zo Baitul Maqdis, rakibu ala himarihi, yana bisa jakinsa, shi yana bisa jaki. Wa ma'ahu silatu tinin wa qadhi asirin, yana ɗauke da ɗan abin nan kishi, ɗan asila. Sila shine a'a kwando wanda yake a cikin shi akwai ɗan abincinsa, sai qadhi asirin da gyandama ko kuma ɗan abu wanda ake sa ruwa ciki, an gane ko? Shi kuma ya sa asir. Asir shine lemu ko a ce sikireri. Abinci kenan, ga abinci ga abin sha, yana bisa jakin shi yana tahe. Wa huwa Azizu bin Shurkhiya, shine sunan shi Azizu bin Shurkhiya, annabi wanda yake annabi ne qabla rajulin kila, ko kuma aka ce a'a, rajulin wani mutum ne kafirun kafiri wanda ya kafirce bil ba'thi, yake ganin Allah ko mutum ya mutu Allah ba zai tada shi ba. Wa ala kulli hal, mala ce duk yanda dai abin yake, fasiyaqu, abin da kissa take tafi akai, muhtamilun, abin ɗauka ne. Fa in kana min ar-rajul salih, idan abin ya faru ne akan mutum na ƙwarai, to fa ma ya ati, duk abin da za a ba da labari wanda zai zo, isti'zamun li qudratihi ta'ala, girmamawa ne ga ikon Allah, ƙudurar Allah madaukin sarki. Wa min rajulin kafirin, in ko abin ya faru ne akan mutum wanda yake kafiri, to fa huwa inkarun, kama ana mai inkari ne bisa ga abin da ya ci na cewa shi yana ganin in mutu ya mutu, in mutane sun mutu ba za a tada su ba, to kenan bari a gwada mai, kenan ana ƙaryata zancen shi, ana tabbatar da abin da Allah ta'ala ya kaddara haka zai faru. To shine Allah ya ce wahiya khawiya, wannan garin da ya biyo, ita Baitul Maqdis, lokacin da ya biyo ya iske ta saqita, wato duk ta ruguje, gari ne duk ya rushe, ala urusha, ta rushe akan rasunta, akan abin nan ɗinta, akan gimshikanta, babu ta, kamar duk garin ya rushe, ya rushe. An gane ko? Shi ko garin me yasa ya rushe? Gari ne dama na Banu Isra'il. Su Bani Isra'ila lokacin da suka cika sabo yayi yawa, suka sabon ya kai inda ya kai, to sai Allah ya turo wani mutum. Wannan mutum da ya zo, Bukhta Nasar, ana ce shi Bukhta Nasar. Sai suka zo, sai da shi da jama'a shi, sai suka yaƙi Banu Isra'ila, suka kashe na kashewa, suka kama na kamewa, suka rushe garin gaba ɗaya, duk suka ruguza garin. Sai suka ruguza garin kawai suka tafiya su, suka yaƙe su mummunan yaƙi. To shi da ya zo ya kalli garin, garin ya rushe, babu mutane a garin, duk an wace garin. Ƙala, sai ya ce, yana mai mamaki, yana mamaki, anna kaifa yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha? Yanzu wannan garin da ya rushe, ta yaya Allah zai raye mutanen da suka mutu waɗannan? Ya Allah zai tayar da su ta wace hanya? An gane ko? Isti'zama, shi yana ganin abu mai girma ne a ce waɗanga mutane da suka rushe duk sun mutu, kuma a ce akwai wani wata rana da za a iya tayar da su. Faƙala, sai Allah ya ce da shi, fa amatahu Allah, Allah sai ya kashe shi. Yana wannan tunanin sai Allah ya kashe shi. An gane ko? Da Allah ya kashe shi, wa albathahu, kuma ya bar shi a wannan wurin, mi'ata amin, sai da ya shekara 100 a nan wurin inda ya mutu, sai da ya shekara 100 a wurin.
Thumma ba'athahu, bayan shekara 100 sai Allah ya tayar da shi. Bayan shekara 100 sai Allah ya tayar da shi. Ahya, Allah ya raya shi. Liyuriyahu kaifa zalika. Allah ya yi haka ne dan ya nuna mai cewa wa'annan mutanen da suka mutu yake ganin Allah bai iya tada su, to yanzu Allah yana so ya bashi hujja ce ya ganta da idanunsa, ya ganta ra'ayal ayn, gani na idanu, kuma ya tabbatar da cewa lallai waɗanda suka mutu tabaraka wa ta'ala ta da su zai. Yanzu an tayar da shi. Bayan an tayar da shi, kala, sai Allah ya ce da shi: kam labista, kwananka nawa nan? Kwana nawa kai yanzu anan? Kala, sai ya ce: labistu yawman aw ba'da yawm. To yana ganin dai nayi kwana guda ko kuma dan abin da dai bai wuce kwana guda ba ko rabin kwana dai. An gane ko? Me yasa mala yace dalilin da yasa yace yana ganin kwana guda ne yayi ko kuma abin da bai kai kwana guda ba? Saboda lokacin da ya zo ya biyo garin, yana mamakin yaya Allah zai tayar da su, farkon hanci ne, kamar rana ta hito ta sahiya da farkon hanci lokacin aka kashe shi. Yanzu da aka tashi tayar da shi, sai aka tayar da shi da marice. Kenan shi a wurin shi kwana ne yayi, yanzu ya farka. An gane ko? Shi tunanin shi ai kwana ne yayi, yanzu gashi ya farka daga kwana. Sai Allah ya ce: a qala bal labista mi'ata amin, shekarar ka 100 wurin nan. Eh, shekarar ka 100. Amma fanzur ila ta'amika, dibi wancan abincin naka da yake cikin wannan kwandon, wa sharabika, sa'annan dibi abin shanka wanda ke cikin wannan gangamar taka. Allah ce lam yatasanna, bai canza ba. Dama da zahi ka ɗauko abincin naka, to ga yanan kuma yana tururi da zahin shi. Sannan wannan abin shan naka da kasa cikin gyandama yana ɗan sanyi sanyin shi, kuma ga yanan da sanyin shi duk da shekara 100 nan kai. To wannan idan ya ga abincin na tururi kuma ya ga wannan abin na sha yana sanyi, ƙwaƙwalwar shi ba za ta ba shi cewa lalle ya yi shekara 100 a wannan wurin ba. Bai ɗauka cewa shekara 100 ya yi. Har yanzu akwai wahami, akwai shakka da za ta shiga cikin zuciyar shi. To amma shi Allah azizun ne. Dama mataki mataki ne ita rayuwa, in ana so a fahimtar da ita abu, mataki mataki ake yi, ba kai tsaye bane ake faɗa mata, ba ta iya ganewa, amma ana bin abu ne mataki mataki. Yanzu tunda ya ga wancan abincin nashi kuma ya ga wannan abin shan nashi, sai Allah ya ce: to wanzur ila himarika, yanzu abin da za a yi, dibi jakinka, dibi me jakinka, kaifa huwa, yaya yake? Allah ce dibi jakinka, ka diba gani. Da ya diba sai aka ce mai kaifa huwa, yaya yake? Fara'ahu, sai ya ganshi mayyitan, matacce, wa izamahu baydun, sannan ga kasusuwan shi duk sun yi hori. Kenan yayi ya narke, duk ya dagargaje, kasusuwa har sun yi hori saboda mutuwar ya tsufa a wurin. Allah ya ce mun yi haka ne dan mu nuna mai ya gani. Sai Allah ya ce wali naj'alaka ayatan, mun yi haka ne dan mu sanya maka alama, mu nuna maka wata aya alal ba'thi, akan tayar wannan da kake tsammanin yaya Allah zai tayar da waɗanda suka mutu, au imkani kulli shay'in, ko kuma mu nuna mai bisa ga cewa muna da iko akan komai, idza aradnahu, in muka so shi. Sa'annan linnasi, mu sa kuma abin har yanzu ya zamanto alama ce ko aya ce wa mutane. Sai Allah ya ce da shi yanzu an gama, wanzur ila al-izami, yanzu kalli kasusuwa. Sai tsira idanu yana kallon kasusuwa. Allah ya ce kaifa nunshuzuha, yanda za mu tayar da su. Bizai ana karanta shi kaifa nunshizuha, sa'annan nuna ai mata damma, sannan a wata riwaya ana karanta shi nunun a sa mata fataha, sa'annan zayin ta koma ra'un, kaifa nanshuruha, yanda za mu tayar da ita, yanda za mu tayar da waɗannan kasusuwa. Yana ta kallo sai ga kasusuwa suna ta tasowa, wanda ya taso ya gamu da wannan, wanda ya zo ya gamu da wannan, wanda ya zo ya gamu da wannan. Ya ce lalle abin na yi ne. Ƙasusuwa suka game, yanzu sai ga me, ga ƙwarangwalkin me jaki ya tashi.
An san ƙwarangwal ko? Skelet ko? Ƙwarangwal na jaki gashi ya tashi, amma babu nama. Sai Allah ya ce, kadiba gani, thumma nakasuha lahaman, yanzu kuma za mu lulluɓe shi da nama. Sai ga nama na ta tsurowa jikin kashi, ga nama, nama ya lulluɓe me? Ya lulluɓe wannan kashin. Ya diba ya gani, ya ce, eh, lalle abin na yi ne. Falamma tabayyana lahu, yayin da hakan ta bayyana, tunda an sa mai kashi ya tashi ya game, yanzu ga tsoka ita ma ta zo ta lulluɓe, ga fata ta lulluɓe, yanzu ya zama me? Ya zama jaki. Mala ya ce, wa nafakha fihi ruha, sai aka busa mai rai, wa nahiqa, ya rura, ga jaki na rura. Falamma tabayyana lahu, yayin da wannan abin ya bayyana gare shi, zalika, wato wannan abin, bil mushahadati, ya gani ido ido da ido, kala, sai ya ce, a'lamu, lalle na sani, na gane kuma na fahimta, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah, anna Allah ko a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle na sani Allah mai iko ne akan komai. Ko kuma ana karanta shi a sanya ma alif ɗin kasra, i'lam, sani cewa an yi maka haka ne Allah ce dan kasancewa. An fahimta? Aka ce i'lam dan kasancewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kenan kaga waɗannan kisoshin guda biyu, abin da malai ya ce za su karantar da mu shi suka karantar da mu. Na farko, ta karantar da mu cewa dan Allah ya baka mulki da dukiya ko wani matsayi a rayuwa, to kar ka nuna kai ne sama ga kowa, kana yi mutane girman kai, kai sai wanda ka ga dama. Ha? Na biyu kuma tana nuna mana me? Kudura da iko da buwaya ta Allah madaukakin sarki. Ga dukkanin wanda yake ganin akwai wani abu da ya iya, to Allah shi a gaba gare shi. Summa zakara fi ma ya'ati, sannan abin da yake zuwa a cikin kashi na uku, yani kissa ta uku kenan, a qafaha, Allah ya hada ta ko ya gwama ta alama qablaha, bisa ga kissa wadda ta wuce kafin ita, bilwawi, da inda Allah ya kawo wawu. An gane ko? Aw li annaha qissatun ma'rufa, ko kuma Allah ya sa mata wawun ne dan ta zamanto, dan dai ta zamanto kissa ce wadda dama an sani ko kuma sananniya ce inda nabi, a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yaj'alha bi sighati ta'ajjub, da haka sai Allah bai sanya kissa ta zamanto ta hanyar abin mamaki ba, kamar yadda ya kawo kissa ta farko da ya ce alam tara, ta biyu kuma ya ce au, duka wannan siga ce ta abin mamaki. To amma nan sai ce wa da kuma, kenan wannan ita sananniya ce, da haka kawai sai ya adafinta da kissa wadda ta gabata. Li'anna al-maqsud, malai ce domin abin da ake nufi fiha a cikin ta, zikiruha, ana so ne a ambaci kissar, wal iqtida'u biha fi talabi ma yatma'inna al-qalb, da kuma yin koyi da abin da ya zo a cikin wannan kissar ga mutumin da yake so ya samu natsuwa a zuciyarsa, bil iman, da imani, wa yusiluhu ila al-yaqin, wanda wannan imanin zai kai wa mutum har ya samu yaqini, ya tabbatar da abin haka yake wajen Allah. Sai Allah ya ce, wa id qala Ibrahim wa
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Haka ne.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Gaskiya ne.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Ubangiji ta'ala ya ce, wadhkur, ambatawa al'ummaka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idh qala Ibrahim, lokacin da annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji, arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce, Allah, gwada mini kakane kake tayar da matattu. Ya Allah, gwada mini yadda kake tada matacce. Qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce da shi, awalam tu'min? Ibrahim, baka da imani ne? Baka yi imani da cewa ina iya tada matattu ba ne ko yaya? Bi qudrati ala al-ahya, baka yi imani da iko na akan raye da matattu ba ne? Sa'alahu, Allah ya tambayi Ibrahim ne ma a nan wurin, ma ilmihi, tare da cewa shi Allah ya sani, bi imanihi, cewa annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da imani, bidalika, akan cewa lalle Allah yana iya tayar da matattu.
Liyujibuhu, amma Allah ya haka ne dan ya bashi amsa, bima sa'ala, ga abin da ya tambaya. Fa ya'lamu sami'una, sai su waɗanda suke saurare yanzu kawar mu kenan su fahimci mai gharduhu, abin da shi Annabi Ibrahim yake nufi. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce: bala, Allah, na san kana da iko, walakin, amma na yi wannan tambaya ne liyatma inna qalbi, domin zuciyata ta ƙara samun natsuwa, domin in ƙara samun natsuwa, bil mu'ayyanatil madmuna, ga abin da yake ya bayyana gare ni na abin da duk wannan abubuwan suka kunsa, ila al istidlal, ma'ana da abin da ya shahi hujjoji. Kala, sai Allah ya ce: to shikenan, fa khudh arba'atan min at-tayr, yanzu ka je ka samu tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka, sai ka kawo su gare ka. Wayannan tsuntsaye in ka samo su, ka yanke su, ka yanke kanu. In ka yanke kanu, sai ka aje kanun gare ka, ka riƙe kanun wajenka ga hannunka. Sannan wancan sauran naman da naman da ƙasusuwan da gashin nata duka ka haɗa su, ka nuƙe, ka dagargaje su, ka cakuɗa su wuri guda, duk ka nunnuke su. An gane ko? In ka nunnuke su, yanzu waɗannan kanu, faj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sai kawo waɗannan kanun ka aza su bisa kan duwatsu, ka aza wanganan, ka aza wanganan, ka aza wanganan, ka aza wanganan, duk ka aje su. Yanzu kai kana tsaye, ga ka ga su kana kallo, sa'an nan ga naman nan a cakuɗe, a cakuɗe, duk kaya mutsa, sa'an nan ka rarraba naman. Bayan ka game naman, sa'an nan kuma ka rarraba shi. An gane ko? Thumma ud'uhunna, Allah ya ce sai ka kirawo su, ka kirawo su waɗannan tsuntsayen wayanda kai ba wannan aikin. Ya ci naka sa'aya, Allah ya ce za su zo maka da gaggawa. Duk wanda ka kira da gaggawa zai zo maka. Wa alam, ka sani, anna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, la yu'jizuhu shay, babu abin da yake gajiyar da Allah. Sa'annan hakimun, kuma Allah mai hikima ne, fi sun'ihi, ga abin da ya sana'anta, ga abin da ya yi. To waɗannan irin tsuntsaye ne ya samu? Mala ya kawo mana, ya ce fa akhadha tawusan, sai ya samu ɗawusu na farko kenan, wa nasaran, ya samu nasara, ni ba san sunan shi da Hausa ba, wa ghuraban, da kuma ghurab, hankaka, wa dikan, da kuma zakara. Kenan guda huɗu: ga ɗawusu, ga nasara, ga guraba, ga dika. Shahu, to aka ce shahu. Kenan ya samu tsuntsaye guda nawa? Guda huɗu. Ya haɗa su, ya cattakuɗa su, ya yamutsa. Wa fa'ala bihinna, yayi ma zukira, abin da aka gaya mai haka ne yayi. Wa amsaka ru'usuhunna, sai ya kame, ya riƙe kawunan su. Kenan wancan naman da ya cakuɗa ya yamutsa, sai ya raba nama akan duwatsu, ya aza nama wanga dutsi da wanga da wanga, sai ya riƙe kanu ga hannun shi. Wa amsaka ru'usahunna indahu, ya riƙe waɗannan kawunan ga hannunsa. Wa da'ahunna, sai ya kiraye su, ya ce ɗawisu. Yanzu ba kira ɗawisu ba, sai ga naman ɗawisu ya fito daga can, ya fito daga can, ya fito daga can, ya fito daga can, sun haɗe, ga ƙafa, ga hanji, ga tumbi, ga wani, sun game. Sai su tawo haka nan babu kai, tun da kai yana ina? Yana ga hannunsa. Yanzu da ya zo sai kan ya hita daga hannunsa, sai ya je game da jikinsa, sai ɗawisu ya ba ya tashi, ya gama. An gane ko? A kirawo, ya kirawo shahu, shi ma yayi haka nan. Ya kirawo hankaka, ita ma haka nan. Ya kirawo zakara, shi ma haka nan. Kenan duka yayi musu yanda Allah ya ce yayi. Da yayi haka nan, takamalat, duka abubuwan suka haɗu, suka gaggama. Thumma aqbalat ila ru'usiha, kuma suka tai suka game kawunan su. Wa hadha huwa sirru alladhi ya'lu ala at-takwin al-bashari adrakahu. Wannan shine sirrin da ke cikin wannan abin wanda ke sa ɗan adam ya gane shi ma yaya Allah ya yi shi, har ya riski abin da ake buƙata na kwakwalwar shi ta fahimci cewa Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Lalle innahu qadirun, Allah mai iko ne, yarahu, yana ganin sa, kama ra'a Ibrahim, kama ra'ahu Ibrahim, kama a yanda Ibrahim ya gane wannan abin. Wa qad yasduqu bihi, wannan wake gaskata shi? Kullu mu'min, kowane mu'mini dama yana gaskata wannan, ya san cewa Ubangiji ta'ala mai iko ne akan dukkan komai, yana iya yin duk abin da Allah ta'ala yake so. Walakin, sai dai, la yudrik ɗabi'atahu, ɗabi'ar ɗan adam bata riski wannan abu ba, domin bai taba gani ba. Innahu amrullah, lalle wannan al'amari ne na Allah. Wannas Su ko mutane, la yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu abin da suka kewaye na ilimin Allah illa bima sha'a, sai dai abin da Allah ya ga dama ya sanar da su. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce, yas'alunaka 'anir ruhi, suna tambaye ka game da rai. Ina ne ran mutum yake? Wa zai ba mu labari ina ne rai yake? Babu, babu wanda ya san inda rai yake. Kafirai da suka yi wa manzon Allah wannan tambayar, suka ce da shi, gaya mana ina ne rai yake. Kul, Allah ya ce gaya musu, ar-ruhu min amri rabbika, shi rai yana daga cikin al'amarin Ubangijinka. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ce ba mu ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Don haka duk abin da kaga mutane suna yi, bature na kirkire-kirkire, ya kera wannan, ya haɗa wannan, ya yi wannan, ya yi wannan, ɗan kaɗan ne Allah ya ba da na ilimi, ba abu ne mai yawa. Kuma wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk wani mai ilimi akwai mai ilimi saman shi. Yadda kake ganin kana da ilimi na yin wasu abubuwa, to akwai wanda shi kuma yana sama gare ka. Ilimin nan ko na addini ne, ko ilimin nan ko na boko ne, ilimin nan na rayuwa ne ko na menene, duk yadda kake ganin kana da ilimi, to tunda Allah ya ce akwai na sama gare ka, to ka yadda akwai na sama gare ka in kana so. In baka yadda ba kace babu, to ka zama kafiri. Domin shi Allah bai magana a ce ba haka ba ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi ne na Allah, ko kuma mai ɗaukar ilimi mubasharatan min indillahi, daga wajen Allah a turo mala'ika Jibril ya kawo mai ilimi. Amma a cikin Suratul Kahfi, Ubangiji ta'ala ai ya nuna muna cewa ya gaya, ya nuna ma Annabi Musa ya tahi neman ilimi, ya tahi neman ilimi, kuma ya tahi neman ilimi, kuma ya samu ilimin. Amma kan ba ɗauka ilimi da irin wannan ya zo ya zauna ana mai karatu, ana karanta mai kaza, yana ganewa, ka gane, eh, to mu ci gaba, sai a karanto mai. A'a, shi da Allah ya haɗa shi da Khidir, ana tahe an shigo jirgi, sai Khidir ya ƙurme jirgin mutane. Kai, ya ce, malam, malam, wanga aiki wani aiki na laqad jita shay'an nukura, ka zo da mummuna al'amari, muna ce mu shigo jirgin mutane, malam, ka washe. Ya ce, a'a, to ai dama tun daga farko da muka haɗu da kai sai da na gaya maka lan tastati'a ma iya sabara, ba ka iya haƙuri tahiya tare da ni. Sai ce, awo, kuma haka nan ne, to amma da la tu'akhidni bima nasitu, eh, kaka kama ni da laifin abin da nin manta, kaka kama ni da laifi. Sannan wala turhiquni min amri usra. Yace to shikenan, matahi. Suna tahe sun hita daga cikin jirgi, kuma an gamu da wani yaro. Kawai Khidir ya shaƙe mai waya ya mutu, ya kashe shi. Fa qatalahu, ya kashe shi. Yace ko to yanzu akwai matsala. Yanzu kai ya akarmakallahu, a qatalta nafsan zakiyatan ko a qatalta nafsan zakiyatan, ka zo kashe rai haka nan tsarka, la yaro ne fa, bai da laifin komi, kuma ka kashe shi. Yace kala, sai malamin sai ce, alam aqul innaka, ashe ba na gaya maka lan tastati'a ma iya sabara, ba ka iya haƙuri da tahiyata ba? Sai ce, to in sa'altuka an shay'in ba'daha, yanzu dai bi an yi biyu, in an kai na uku to fala tusahibuni, kaka ƙara tahiya tare, in kana so ka kora. Suka tahi. Yace to shikenan, aka tahi. Yanzu ka zo cikin wani ɗan gari, wannan garin mutanen garin sun gan su baƙi ne, amma babu wanda ya tarbe su, ba a tarbe su ba, balle a ba su masauki, balle a ba su ruwan sha, balle a ba su wani abu, kowa ya ƙyale su. Shi ko malam sai ga wata katanga wani gida canza ta faɗuwa, sai ya zabura ya ta shaf shaf, ya kwaɓa laka, ya tado katanga, ya gyara ta. Sai Annabi Musa ya ce mai laushi ita inda dai kasu da takasta alaihi ajra, da ka je sun biya ka, ka je su biya ka tunda dai ka musu aiki. Sai ya ce to yanzu fa ni da kai mun rabu, eh, da ni da kai yanzu wagga shine babban, yanzu nan ne maraban mu, hadha firaqu baini wa bainika, daga nan mun rabu da kai. Amma ya ce tsaya, saurara kahin ka tahi, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabra, da sannan zan baka labarin abin da ka gaza haƙuri gare shi. Sai wani karatu na gaba. Na'am, Allah ya ce me? Eh, sai karatu na gaba. Wannan su mutane la yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba su kiyaye komai daga cikin ilimin Allah illa bima sha, sai da abin da Allah ya so. Summa, sa'an nan innahu ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, qad amara almu'minina bil infaqi, Allah ya umarni mu'mine da ciyarwa fi sabilillahi, a hanyar Allah.
لأن استمرار التخالف والتقاتل بين فريق المؤمنين وفريق الكفار أمر قد قضاه الله وأراده. Domin saɓani da yaƙe-yaƙe tsakanin mu'minai da kafirai al'amari ne wanda Allah ta'ala ya hukunta, kuma haka Allah ya so, don haka haka nan zai zama. Fa bayyana fi ma ya'ati, don haka abin da ke zuwa Ubangiji ta'ala zai muna bayani ne akan jaza'u man anfaqa maluhu, sakamakon wanda ya ciyar da dukiyarsa, ko jaza'u man anfaqa malahu, sakamakon wanda ya ciyar da abin da ke gare shi, fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Fa qala, sai Allah ya ce, mafalul ladina.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Gaskiya ne. Allah ya ce, mathalul ladina, ay sifatu nafaqatil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu akan hanyar Allah, yani ay ta'atihi, suna bayar da dukiyoyin saboda yi wa Allah biyayya, kamathali habbatin. Allah ce to misalin ta kawar misalin ƙwayar hatsi ce ko ƙwaya ta shibuka guda, mutum ya zo ya shibuka, ko dai ƙwayar masara guda, ko ƙwayar hatsi guda, ko ƙwayar wake guda, ko ƙwayar dawa guda, ko ƙwayar alkama guda, ko ƙwayar shinkafa guda, ko ƙwayar mai sunanta maiwa guda, ko ƙwayar wani abu wanda ake shibkawa. Sai mutum ya zo ya shibka ƴar ƙwaya guda. Da ya shibka, an batat sab'a sanabil, sai wannan ƙwayar guda da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, sa'annan a kowace zangarniya guda akwai irin wannan ƙwayar guda 100 a cikinta. Kun ji wa Allah ya ce ƙwaya guda ka shimka, da ƙwayar nan Allah ya ruwa ta hito, sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Sannan kowace zangarniya guda akwai ƙwaya 100 bisa gare ta. Ƙwaya nawa za ta bada? To kai ɗa nawa kasa? A guda. Haka ne, ka bada dala guda sai Allah ya baka dala 700. Ka bada jika guda sai Allah ya baka jika 700. Ka bada jika 100 guda sai Allah ya baka jika ɗaruruwa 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 har 700 bakwai har 700. Kun fahimta? Yawa. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ai fa kazaka, kamar yadda kaga wannan bayani, nafaqatihim, ciyarwar suka yi, Allah ya bera musu, tuda'afat ko tada'afat, tanninninku, li 700, har zuwa ninki 700. Kuma ba nan take tsayawa ba. Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana ninkawa ne ga wanda ya so, akthara min zalika, fiye da haka. In Allah ya ba wani 700, kila gwargwadon imanin shi wanda ya tsaya shi ne yasa Allah ya tsaya mai akan 700. Kai ka ba da dala, wancan ya ba da dala, amma sai ya zama to wajen bayarwan imanin ku ba ɗaya ba ne. Yalla shi ya daɗe yana son dalar nan, ya ga ina zai sa ta. Ya daɗe yana neman wanda ya cancanci ya ba, ya cinta, ya kashewa. Yanzu sai ga ya ga inda ya kamata ya sa, sai ya sanya wannan dalar. Kai kuma ba mamaki ita kaɗai gare shi, kai kuma kila kana da waɗansu dalolin bayan ita, sai ka ɗauki wannan dalar ita kaɗai ka basuwa, kuma alhali kana da wasu bayan ita, shi ko bai da wata, ita kaɗai ce gare shi. Ana zama guda? Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ne ga wanda ya so, akthara min zalika, fiye da wannan 700 din. An gane ko? Wallahu wasi'un, Allah ma'abocin yalwa ne, yani fadluhu, Allah ma'abocin falala ne. Sannan alimun, masani ne, biman yastahiqqul mudha'afa, ga wanda suka cancanci a ninninka musu. Sai Allah ya ce:
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗanda nuke ciyar da dukiyoyinsu saboda tafarkin Allah, Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, sa'annan ba su yi gori ba game da abin da suka ciyar, alal munfiqi, ga wanda suka bashi, alaihi bi qawlihim mathalan qad ahsantu, kamar ka zo ka ce ai dai na kyautata maka, inda ban baka ba da yunwa ta kashe ka, inda ba na baka dala 100 nan ba yau da hira ga abin da zaka buɗe baki da shi. Ya zama gori kenan. Ka bashi kawai, ka bashi, magana ta ƙare. Ba sai ka zo kana mai wata bi baya ba, ko bayan ka bada kuma an zo ana hira, wai ɗazuwa ne ya zo, inda ban bashi kuɗi ba da sai na gaura bashi. Haka ne dan na rarrafa na bashi ɗan shika dan dai shi tashi bani wuri. To shi an to Allah ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyoyin sa'an nan ba su biye ma waɗannan dukiyoyin da gori ba, wala azan, ko kuma cutarwa, ai bi zikiri zalika fi ma yu'dhi bihi almuslimina, wato su ambaci ko su faɗi wata magana bisa ga musulmai waɗanda suka ciyarwa wannan dukiyar tasu. Lahum ajruhum inda rabbihim. Allah ya ce to su waɗanda suka bayar da dukiyarsu babu gori babu cutarwa suna da sakamako a wajen ubangijinsu. Sannan wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Kenan ba za su yi tsoron me za su haɗu da shi gobe lahira ba, sa'annan ba za su yi bakin cikin abin da suka bari a nan duniya ba. Qaulun ma'rufun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Gaskiya ne.
والله غني حليم.
Allah ya ce qaulun ma'rufun, ku yi magana mai daɗi wa mutane. Ka gaya ma mutum magana mai daɗi wanda ya zo neman abu gare ka, gaya mai magana mai daɗi. Wa magfiratun, sa'annan da gafara, ma'ana suturta mai al'aurashi, ma'ana kar ka tona mai asiri. Kai baka bashi ba kuma ka zo ka tona mai asiri, ko kuma ka bashi amma kuma ka bi shi da munanan maganganu. To yin magana ta kware wa mutum, baka bashi ba amma ka gaya mai magana mai daɗi, sa'an nan baka bashi ba amma kuma baka tahi kuma hallo ka gaya ma wasu ai ga wane ya zo neman sadaka gare ka ko kaza da kaza ba, sai ka bari. To sai Allah ya ce khairun, wannan shi yafi alkhairi min sadaqatin, fiye da ka ba mutum sadaka wanda yake yatba'uha azab, daga baya kuma cutarwa ta biyo baya. Ka ba mutum abu kuma koma mai gori, mai wahanin shi? Ai gara ka zo ka ce mai wani ai haƙuri, daga nan magana ta kare, baka gaya ma kowa ba kuma baka yi ma kowa zancen shi ba. An gane ko? Wallahu ganiyun, Allah ya ce shi Allah mawadaci ne an sadaqatil ibadi, game da sadakar da bayi suke badawa, li hifdhi dinihi, domin ya su kiyaye addini. Sa'annan halimun, Allah mai haƙuri ne, ya bi ta'khiril uqubata, domin Allah yana jinkirta uquba, bai gaggawar azabtar da mutane, anil manni, bisa ga wanda yayi gori, wal mu'zi, ko kuma wanda yayi cutarwa. Nan za mu kwana. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Wanda yake na kuskure ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka ji kanmu, ka ji kan uwayenmu da kakanninmu, magabatanmu, Allah ka gafarta musu. Masu ɗaukar nauyin wannan karatuttuka, ya Allah ka ƙara ma dukiyarsu albarka. Masu gidajen radiyo da masu salula da waye duka, Allah ta'ala ka sanya ma dukiyoyinsu albarka. Allah ka shirya da mu, ka shirya da zuri'an mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.